Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma injiniya, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara tsare mana kai. To, abinda yake tafi da mu a wannan lokaci ne yanzu shine tambaya ce game da Ƙadiriya.
Ƙadiriya. Na'am.
Ta haƙiƙanin waye halifan Ƙadiriya a yanzu?
Na ina?
Na Afirka a yanzu, waye halifan, haƙiƙanin halifan Ƙadiriya na Afirka a yanzu?
To, yanzu kamar ita tambayar tana da alaƙa da a iya cewa siyasa ta addini ko?
Na'am.
Kuma insha Allah siyasar da ta shafi ita ɗariƙar Ƙadiriya kenan.
Na'am.
To, shi ita dai kujerar kusan ta doshi shekara 30 da wurin bakwai
Na'am.
tana Afirka, Afirkan kuma yammacin Afirka, a yammacin Afirkan a Najeriya, a Najeriya a jihar Kano, a jihar Kano a unguwar Kabara.
Na'am. Na'am.
Shine Malam Kabara ya riƙi wannan kujera.
Na'am.
Bai riƙi wannan kujera saboda ɗaruruwa ko dubbai ko miliyoyin ƙadirawa da suke Najeriya kawai ba. A ya riƙi wannan kujera ne bisa dalilai guda uku. Dalili na farko, tun daga shigowar wato waɗanda suka kawo ɗariƙar Ƙadiriya wannan yanki na yammacin Afirka, ɗariƙar ta sa ta fara yin indiraji, wato tarihi ne wanda yake gaskiya mai ɗan tsawo. Amma mu yanke shekaru 300 baya mu dawo shekaru 250. Ɗariƙar Ƙadiriya gaskiyar magana sai ta dinga samun baya har sai da jihadin Fulani ya zo, wanda aka fara shi shekara ta 1804. Wannan wato yunƙuri na Mujaddidi Usmanu Fodiye sai ya haɗa tajdidin addini da tajdidin Ƙadiriya. Wannan shi ya sake baiwa ɗariƙar Ƙadiriya rai sabo, saboda jagoran jihadi Shehu Usman Baƙadire ne, iyalinsa kaf Ƙadirawa ne, duk kuma cikin tafiyar wanda duk zai yi cara sunansa malami a kowane fanni Baƙadire ne. To wannan sai ya ba da dama bayan an yi nasara an kakkaɓe sarakunan Hausa, an mai da sarakunan Fulani, waɗanda mana duk inda aka cinye maimakon wanda yake sarauta sai a ɗau malami, tun da yanzu shari'a wato mulki ne na musulunci, to dole za ka kai malami wanda ya san Allah da shari'arsa, ya san manzon Allah da koyarwarsa, su aka dinga kai. Wato duk wanda za ka cira bajimin da za a tura ce je ka zama gwamna a Kano ko je ka zama gwamna a Katsina, za ka ga gagarumin baƙadire ne. To wannan shi ne ya sake haifarwa da ɗariƙar Ƙadiriya rai. To Allah da ikonsa, wafatin waɗannan na farko kuma sai ɗariƙar ta sake komawa gidan jiya. To wannan shi ne abin da ya baiwa Malam Kabara abu na farko da ya sa ya zama shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka. Kun ga Shehu Mujaddidi Usman shi ya jaddada ɗariƙar ta sake rai, bayan wafatinta ta sake tafiya. To Malam Kabara shi ne mutumin da cikin shekara 20 ya sake farfaɗo da ɗariƙar Ƙadiriya. Wannan ɗariƙar Ƙadiriya da kake ji, wallahi ba don Malam Kabara ba da yanzu babu ita a faɗin Najeriya kaf. Wallahi da babu ita kaf. Shi ne ya miƙe. Ai kun san dai ita ɗariƙar Ƙadiriya, bari mu wata magana yau. Ai kun san bandiri na ɗariƙar Arusiya ne. Ɗariƙar Ƙadiriya ba ta zo da bandiri ba. Ijtihadi ne na Malam Kabara Ya shigar da bandiri, ya shiga ya zamto a cikin halarori na ɗariƙar Ƙadiriya. Amma Shehu Lasmar shi ne wanda ya zo da bandiri, shi kuma da ya zo mun tuna irin su Shehu Dukali malamansa ko irin su Shehu Ausaji malamansa, ai sai da suka yi ta yi masa inkari har sai da bayyana ta bayyana daga Allah suka tabbatar ba ƙarya ba ne, ba biɗa ba ne, ba son zuciya ba ne, umarni ne daga halarar Ubangiji, sannan suka saka mashi. To shi kansa yau bari mai wata magana. Shi kansa a ɗariƙar Arusiya, duniya ta yau, duniya ta sani, kuma zan ci gaba da maimaita wannan maganar saboda daidaita tafiyar. To ita kanta a ɗariƙar Arusiya, ku ji ni da kyau, ba kowace nashida ake bugawa larba ba, ba kowace nashida ake bugawa bandiri ba. Nashidoji guda 9 ne kaɗai in an ja su za a buga larba, za a buga bandiri. Amma duk nashidar da za a karanta in ba wannan ba, za a kife bandiri ne a yi shi da baki. Mun san wannan ko kuma mun ji wannan. Saboda haka ita kanta a Rusiya, ma'ana buga bandiri ba halal ba ne sai a nashidoji guda 9 kacal. To su ɗin kawai in an ja nashidun akwai halaccin buga larba? A'a. Su ma nashidun guda 8 haramun ne a buga musu larba. Kaga dai halal ne su kaɗai ake buga larba, to su ɗin ma suna da sharaɗin in bai cika ba su ma ba za a buga larba ba. Menene sharaɗin? Sai a cikin da'ira halarar an samu akwai mutumin da ya kai waliyun mafituhun alaihi, waliyin da in yana wuri shaidan bai zuwa. Ya an samu a cikin da'irar akwai waliyin da ya kai wannan matsayin. Su kansu na shidojin 9 sai an samu wali maftuhun alaihi a ciki za a buga larba. In babu su ma kurma za a karanta su yanda aka karanta sauran ba buga larba, su ma haka za a buga su. Me yasa? Saboda buga larba in babu ƙarfin waliyin da shaidan bai zuwa zai iya juyewa ya zama wasa. Da zai zama daɗin kiɗa ne yake ɗaukan mutane, ba daɗin tafi, ba daɗin sairi ba. Mun shiga wata gonar da ba ita ka tambaye ni ba ko? To mu san wannan. Saboda wanda duk ma zai buga larba yau ya sani haramin yake yi, wallahi kowa ya shi a duniya. Duk mai buga larba yau, kuma Malam Kabaran nan ya yi tsayuwar daka kan gina mutane akan wannan, ya yi tsayuwar daka. To mu koma kan tambayar ka kan shiga wannan, duk da cewa ne alƙawarin zan ta maimaita wannan saboda masu buga larban masu sani. Kuma kun sa abin mamaki, wannan sharaɗin fa ba a cikin littattafan Arusiya da Ƙadiriya kawai ya zo ba, har a cikin duk littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Ku je ku duba littafin Imamu Ambuji Mizabu Rahmat, za ku ga waɗannan bayanai, kuma dukkan littattafan Arusawa za ku ga wannan. To war wannan magana, mun ga abu na ɗauka da ya ba wa Malam Kabara ya cancanci ya zama shugaban Ƙadiriya. Ba kawai ya tara ilimi ba, kawai magoya bayan Ƙadiriya, a'a, shi ne wanda ya jaddada ɗariƙar Ƙadiriya a Najeriya, kuma jaddada ta a Najeriya ya zama Afirka ta Yamma gaba ɗaya ɗariƙar Ƙadiriya ta sake samun rai. Ɗaya daga abin da ya ba shi wannan matsayin kenan. Na biyu, ina gaya muku wata rana ni a gabana Malam Abbas Sa'adu Ngamdu, wani alƙali ne yanzu na babbar kotun ɗaukaka ƙara ta musulunci a Borno, a gabana da amininsa suka ce sun je gaban Sharif Ibrahim Sale, sun tambayi Sharif Ibrahim Sale cewa sun zo Kabara sun ga suna yin wata bidi'a da ba su gane mata ba. Ana yin sallan magariba ba a yin minti 10 sai a yi sallan isha'i a gidan Malam Kabara. Sai Sharif Ibrahim Sale ce, kun ga haka da idanku? Suka ce eh. Ya ce to ku ringa yin wannan ɗin, saboda Malam Kabara shi kansa mazhaba ne, in kun ga yana abu kawai ku yi. Inji Sharif Ibrahim Sale.
Mun gano wannan? Kaga abubuwa biyu, Malam Kabara ya jaddada Ƙadiriya, na biyu kuma duniya ta yarda shi kansa mazhaba ne. Abubuwa na biyu kenan. Na uku shine yanda ya tawar da rai ba lokacin da ya yi yunƙurin jaddada Ƙadiriya ɗin, wato sai ya zama duniya baki ɗaya ɗariƙar Ƙadiriya ta zama sabuwa. Wallahi bari in ga muku wata siyasa yau. Wallahi, wallahi, asali Malam Kabara kujerar da ya cancance ta shine kujerar wato Halifar Shehu Abdulkadir. Wallahi azimu da Malam Kabara a Morocco aka haife shi ko a Algeria, ba za su ba shi kujerar shugaban Ƙadiriya na Afirka ta Yamma ba, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na duniya za su ba shi. Ta'assubanci ne kawai saboda Afirka ta Yamma yake, shi yasa aka iyakance ta zuwa Afirka, zuwa Najeriya ko zuwa Afirka ta Yamma. Amma su sun san kujerarsa kujera ce ta shugabantar Ƙadiriya ta duniya. Su sun sani dalili, a zamaninsa babu wanda ya kai muƙamin mazhaba a ilimi sai shi, ba kuma wanda ya wa ɗariƙar bauta kamar shi, babu kuma wanda daga Allah sai Annabi sai shehunsa ya mutu a kansa, ya mutu a kan Shehu Abdulkadir kamar Malam Kabara zuwa yau babu wanda duk za ka ɗauka ƙarya zai ma. Amma wanda ya sa riga da wando zama da tashi sai Shehu Abdulkadir, ƙaryanka ka kawo kamar Malam Kabara. A gurguje waɗannan su ne abubuwa guda uku da suka cancantar da Malam Kabara ya zama shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka ko ta Afirka ta Yamma. To tafiya ta tafi, sai ake ganin kamar kujerar wanda ya fito daga tsatson wannan bawan Allah shi ya kamata a barwa kujerar. In aka fitar sai ana ganin kamar butulci ne saboda aikin da ya yi, kuma ana ganin abin da mai gado ya bari shi magaji yake gada. To sai aka yi kuskure guda biyu. Na farko wanda aka bawa shine ake kira Malam Karibu. Shi ɗin da aka bawa wato shugabancin ɗariƙar, su a duniya masu tabbatarwa sun ɗauka halifar Malam Kabara ne. Shi ko Malam Karibu ba halifar Ƙadiriya ba ne, ba kuma halifar Malam Kabara ne. Halifa ne da 'yan uwansa da harshen Shehu Sayyidi Musa Alƙasimuni ya ce shi ne halifarsu, ma'ana wakilin iyalin malam. To kuskuren da aka samu kenan. Malam Kabara bai da wani ayyanannen wane halifarsa ne. Ba a ayyana wannan ba a fuska ta ilimi, ba a ayyana wannan ba. Kai uwa uba, bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Yau bari in gaya wa duniya wata magana. Kun san meye dalilin kawo da Sayyidi Aliyu Hawasu? Saboda shi yake da rubutacciyar wasiyar Malam Kabara wane ne ya halatta ya zama halifarsa. Aliyu Hawasu shi kaɗai yake ɗauke da takaddun duk filayen da malam ya mallaka a duniya, da masallatan da shi ya gina, da kaza da kaza. Duk waɗannan 'ya'yan nasa ina sanar da ku ba su mallaki sirrikan da Malam Kabara yake da su a rubuce. Aliyu Hawasu ya dankawa. Ku yi min gafara. Sayyidi Aliyu Hawasu a rubuce shine halifar Malam Kabara. Ku yi min gafara. Wallahi, wallahi Malam Kabara ya ayyana Hawasu a rubuce a matsayin halifarsa. Wanda duk zai kalubalance ni ya fito gani, ya fito gani, ya fito gani, kowaye shi. In ba ku sani ba ku san wannan. Lokacin wannan kawaice kawaice ya kamata ya kauto. Dawo kan magana ku, na ce ba zan wuce, na ɗauka ma minti 2 kawai za mu yi. Wannan shine magana. To kuskuren da aka samu kenan. To sai duniyar Ƙadiriya ta ɗauka wannan wani ɓankaci ne na Malam Kabara shi Karibu. To tun shekararsa ta farko da shekara ta biyu suke da masaniyar abubuwa yadda suke. To a gurguje dai, tunda kai me kake tambaya waye yanzu, shine bayan mai tabbata ta tabbata. Ba wai suna shakkar ilimin Karibu kawai ba, hatta imaninsa suna shakka, hatta musuluncinsa suna shakka da abubuwan da ba a gaya muku me yasa aka sauke shi ba. Amma in wani a ɓangaren Karibu ya ce tak, To abubuwan da suke shakka Ƙaribu da su, tuhume-tuhume guda biyar da su Ƙaribu suka yi gum ba su faɗa ba yasa aka sauke su. To Allah yana son sirri. Ni ma ba faɗa muku zan ba, amma in wani ya gigi ko Ƙaribu ko mutanensa, zan gaya muku dalilai guda biyar da suka sa suka sauke Ƙaribu. Saboda ka amsa ka yau shine ɗariƙar Ƙadiriyya ta Shehu Abdulkadir ta ɗauki halifancin ɗariƙar Ƙadiriyar ta mai da shi wata ƙasa. Ina fatan an gane. Saboda haka mu bar wannan magana haka kuma bar ta buɗe. Amma in wani ya ce wani abu, to za ku ji dalilai biyar da suka sa Ƙaribu ya tafi. Don Allah ku min gafara haka, ku ƙyale na haka in fita, na gaji sosai.
Afuwan, da girma injiniya, Allah saka da alkhairi. To guda ɗaya ce ta rage yanzu, duba da tunda yadda kai bayani game da shi, yadda shi Maulana Aminu Rajan shi zama aiki ne ya kai shi ga wannan mataki. To yanzu kuma a ɗan minti 2 zuwa 3, wa ya gaji wannan aiki a aikace wanda ya zama shi ne kuma?
Malam Abdul har ya ɗora ma, akwai area da ya ɗora ma malam bai hanga ba, saboda malam a lokacinsa wancan aikin ba zai yiwu ba, amma a wannan la zamanin wajibi ne. Saboda haka Malam Abdul shi ya gaje shi har kuma ya ɗora a wani ɓangaren. Ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna godiya da irin yadda ake abun nan ɗinmu. Da sun dai ku rayu da Malam Kabara, mu da kuma shi muna rayuwa da ku, amma ku rayuwar da kuke gashi kun kwankwaɗa abubuwa, mu kuma gashi muna rayuwa da ku amma ba ma irin ƙoƙari mu faɗa yadda ya kamata. Muna sakaci. To Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Muna godiya. Akwai yan uwa da suke ta godiya, musamman ziyarar kar da malam. Mutane tana faranta masa, ana ta godiya. Duk da akwai wani kare da ya ɗan yi haushi su, amma dai alhamdulillahi abun bai kai shi tunaninsa ana sauraron sa, sai kasance ba a san yayi ba. To alhamdulillah muna gode wa Allah akan wannan. Akan su wanda ma ya tura abun zagin sa ake, balantana kuma wanda yayi. To wannan mun gode Allah akan wannan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullah.